Alaikum ‘'ya'yanmu amanarmu kashi na 24. Laure ce da Asabe suka ƙara matsowa daga jikin ƙofar kicin don jin abin da yake faruwa a falo. Dadi ya ce, "Ƙarami, me kake son ka faɗa ne?" Girgiza kai ya ce, "Don Allah Daɗi, ka ce ma yaya ya taso ya je ɗaki ya kwanta. Wallahi bai da lafiya. Ina ganin dole sai an haɗa mashi da roƙon Allah." Dadi ya ce, "Jamil, ka yi shiru haka nan, ka tashi ka je ka huta, ka daina yawan magana. Kada wani abu ya same ka." Cikin muryar shi da ta fara dasashewa ya ce, "Wallahi Daɗi, babu inda zan je. Yau sai na faɗa muku abin da muka daɗe muna ɓoye muku ni da Mubina." Cikin tsawa ƙarami ya ce, "Ka tashi mu wuce, ba za ka faɗi komai ba." Hannun Jamil ya zo ya fara ja yana kuka. Momi cikin kuka ta ce, "Ƙarami, ka sake shi na ce." Ƙarami ya ce, "Don Allah Momi, kada ki ce haka." Fiske hannun shi Jamil ya ce, "Daɗi, ni ne silar mutuwar Mubina." Wani irin ƙara ƙarami ya saki tare da dafe kanshi yana kuka. Zubewa ƙasa yana haɗa hannuwan shi biyu yana faɗin, "Ka dubi girman Allah ka yi shiru, Jamil." Girgiza kai Jamil ya ce, "Daɗi, ni ne na Mubina ciki kuma wajen zubar da shi ta mutu." Wata irin ƙara Momi ta saki tare da riƙe ƙirji tana zaro ido. Saurin tashi ƙarami ya matsa kusa da ita ya riƙe ta. Daɗi da sauran mutanen falon ji suka yi maganar kamar saukar aradu. Zaune kawai Daɗi yake kamar an dasa shi. Alhaji Sambo kuwa cire hular shi ya zufa tana zubo mashi. Mufida kuwa kuka kawai take tana ja da baya tana kallon Jamil. Ruwa ƙarami ya ɗauko ya ba Momi tana sha. Ta saki ajiyar zuciya, kuka ta saki da ƙarfi. Jamil cikin kuka ya ce, "Na san za ku shiga cikin tashin hankali, amma faɗar shi ne ya fi alkhairi, domin na ɗaukar wa Mubina alƙawarin zan faɗa muku. Kullum tana zo mani cikin bacci tana roƙona na zo na faɗa muku kuma na nema mata yafiyar ku. Tabbas mun aikata abu mafi muni a duniya. Ina roƙon ku da ku yi haƙuri da abin da za ku ji daga bakina." Duk abubuwan da suka faru a tsakanin shi da Mubina sai da ya faɗa musu. Tun daga farkon fara kallon fim ɗin da Yasir ya bashi har zuwa abin da Yasir ya mashi da lokacin da ya raba Mubina da budurcinta. Har zuwa zubar da cikin da ya mata da wankin cikin da aka yi mata. Zuwa ranar da ta mutu a ɗakin shi da yanda ya maida ta ɗakin ta. Hannu Daɗi ya sa ya riƙe ƙirjin shi yayyo ƙasa zai faɗi. Da sauri Alhaji ya riƙe shi. Momi kuwa nan take ta ƙara sumewa. Mufida ko ji take kamar a cikin fim wannan abun ya faru. Haba, dama ta daɗe tana zargin su yaya, amma yaya ƙarami ya ce mata ba haka ba. Sai yanzu take tuna abubuwan da take gani a baya suna faruwa tsakanin Mubina da Jamil. Ta sha ganin Mubina ta fito daga ɗakin Jamil da asuba kuma ta tabbata a can ta kwana, amma san hankalinta bai taɓa kawo mata komai ba sai yau. Hannu ta ɗora saman kanta tana kuka, Allah sarki ƙarami. Ashe dama ya san wannan abun ne yake faɗi, shi yasa ya hana ta shigar mashi ɗaki, shi yasa ya hana ta kusantar shi. Wannan dalilin ne yasa ya sa shi komawa neman ilimi kuma ya raba Amir da Amira daga kwana ɗaki ɗaya. Lallai ƙarami ya yi ƙoƙari da ya iya riƙe wannan sirrin. Ruwa Alhaji ya ba ma Daɗi kuma ya yayyafa mashi a fuska. Ajiyar zuciya ya saki, ya yi saurin riƙe ƙirjin shi daidai wajen zuciyar shi. Ji yake kamar za ta fito. Momi ma da ƙyar aka samu ta farfaɗo. Gaba ɗaya falon yayi shiru, banda sautin kuka babu abin da yake fitowa. Hatta da Alhaji sai da ya zubar da ƙwalla da ya ji wannan labari. Su Laure da suke tsaye a kicin ma kukan suke yi, duk da sun daɗe da sanin haka, amma da suka ji asalin labarin sai hankalinsu ya tashi. Gyaran murya Alhaji ya yi tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da me ta yi kama? Lallai wannan ba ƙaramin ibtila'i ba ne ya faru a gidanka Alhaji. Babu abin da zan ce maka sai dai na ce Allah ya baku haƙuri. Wannan wata jarabawa ce mai wahalar ɗauka, amma gaba ɗaya haƙuri shine abin da ya kamata a yi. Amma lallai wannan babbar magana ce, kuma abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai a yi ƙoƙarin gyara kuskuren da aka yi a baya. Amma tabbas wannan kusanci da Jamil ya faɗa suna yi shi da Mubina ya yi yawa. Ko da abokin shi bai kawo mishi fim suna kallo ba, kuma bai bashi wannan maganin ba, to tabbas shaiɗan zai ingiza su zuwa ga wannan matakin. Yanzu duk lokacin mai da magana ya wuce. Alhamdulillahi, a cikin waɗanda suka ji wannan maganar ni kaɗai ne bare, sai kuma masu aikin ku da na tabbatar su ma sun ji dan na ga inuwar su a jikin ƙofa." Da sauri su Laure suka koma ciki. Alhaji ya ce, "Ni dai daga wajena zan yi muku alƙawarin babu wanda zai ji wannan maganar daga gare ni. Babu amfanin na je na tona muku asiri. Haka zalika babu wata riba da zan ci dan na faɗa ma wasu abin da na ji, domin ni ma kusan haka ta faru da ni. A kira sauran masu aikin su ma a roƙe su da su rufa mana asiri. Wannan maganar ba abun fitarwa ba ce. Kamar yadda aka yi ta a nan, don Allah a bar ta a nan. Alhaji da Hajiya, ku yafe musu tunda har sun gane kuskuren su kuma sun zo gaban ku suna neman yafiya. Ita ma Mubina tana kabari, yafiyar ku ita ce za ta ƙara mata jin daɗin kwanciya kabari, kuma sai a dage da ya mata sadaka za ta riske ta har cikin kabarinta. Amma don Allah Alhaji, kada ka ɗaga maganar nan ko da a cikin 'yan uwanku ne." Ajiyar zuciya Daɗi ya saki, hannu ya sa ya goge idon shi. Kallon Alhaji Sambo ya ce, "Wallahi Alhaji, kunyar ka nake ji, ban taɓa tunanin wannan magana za ta fito daga bakinka ba.
Ka yarda da ni, ni kuma na ci amanar ka. Na san duk duniya ni kaɗai ka faɗa ma sirrinka, amma haka na je na tona maka asiri magana har cikin kasuwa. Amma da yake baka da alhaki na, sai gashi yarinyar ka za ta yi aure. Duk irin huɗubar da na yi maka akan ka koma irin rayuwar gidana, Allah bai sa ka ɗauka ba. Ina ɗaukar kamar wanda suke irin wannan rayuwar da malam ya ce su ne waɗanda ba su waye ba. Ashe ni ne babban jahili. Na jahilci maganar malam da na kasa tsayawa na yi tunani akan abin da ya faɗa mana. Wallahi gara kai da ni, domin kai kayan da malam ya ce kawai ka tsaurara akan abin da ya ce ne. Ni ko kafa na sa na yi fatali da maganar shi. Na manta cewa Allah zai iya kama ni ranar gobe kiyama. Neman kuɗi ya hana ni na tsaya na yi ilimin addini mai zurfi wanda zai iya tafiyar da yarana akan hanya madaidaiciya. Sai gashi a cikin yarana mutum ɗaya ne Allah ya nufa da shirya. Ƙarami shi kaɗai ne ya koma makaranta domin ya nemo ilimin da muka kasa ba su a matsayinsu na 'ya'yanmu. Haƙiƙa ba ƙaramin sakaci muka yi ba. A gaban idonmu yaranmu suke cuɗanya wadda bata dace ba, amma muka kasa hana su. A tunaninmu wannan shine wayewa da rayuwar 'yanci, kuma a tunaninmu wannan ita ce hanya mafi sauƙi da yaranmu za su yi zumunci kuma su so junansu. Kaicona ni Suleiman, kuɗina da matsayina ba su kare ni da komai ba. Yau an waye gari a cikin gidana jini ɗaya sun aikata zina. Wannan wace irin masifa ce haka? Jamil, ka gama da mu. Me yasa ka zaɓi ƙanwarka ka aikata lalata da ita? Me yasa idan aure kake so ba za ka faɗa mani ba? Kaiconka Jamil. Kuka sosai Daddy ya sa har da majina. Momi kuwa kasa magana ta yi. Alhaji Sambo ya ce haƙuri za ku yi, babu wanda ya isa ya goge wannan abun da ya faru. Haƙuri shine zai fi. Ƙarami, je ka kira mana masu aikin gidan nan mata. Zaune su Laure suke a falo kamar marasa gaskiya, sai dukar da kai suke yi. Alhaji Sambo ya ce na san kun daɗe kuna aiki a gidan nan, kuma ba za ku ce ana ƙwarar ku ba, domin na san halin Alhaji, kuma ita ma Hajiya ba mace bace wadda take da mugunta. Na san kun ji duk abin da ya faru yanzu. Saboda haka ina neman wata alfarma guda ɗaya a wajen ku. Ku dubi girman Allah ku bar wannan magana a cikin ku kamar yadda kuka ji ta a nan. Na san ku ma iyaye ne, kuna da zuri'a. Ya za ku ji idan irin haka ta kasance da ku? Na san a matsayin ku na iyaye za ku yi koma menene ganin asirin zuri'ar ku ya rufu. To haka yake a kowane gida. Babu iyayen da suke so asirin zuri'ar su ya tono. Dan Allah kada maganar nan ta fita. Laure ta ce ni dai a wajena wallahi ba zan taɓa faɗar wani sirri na gidan nan ba. Wannan alƙawari ne na ɗaukawa Allah ba kowa ba. Idan na ci amana na san Allah ba zai bar ni ba. Asabe ta ce insha Allah ba za ku same ni da cin amanar gidan nan ba. Allah ya ba mu ikon kiyaye harshen mu. Alhaji Sambo ya ce amin. Kuma mun gode Allah da ya kare mu daga sharrin sheɗan. Gyara zama Momi ta yi tana goge ido ta ce Laure, ina neman yafiyarki. Haƙiƙa da na bi maganar ki na san da yanzu mun daɗe da magance wannan matsala. Haƙiƙa kin zo mana da labarin Mubina tana kwana ɗakin Datto. Ni ce na kasa fahimtar ki. Daga ƙarshe ma na ci maki mutunci. Na gode ma da Allah ya sa ban kore ki ba. Dan Allah ki yafe mani. Laure ta ce ba komai Hajiya, na yafe miki, Allah ya shirya mana zuri'a. Alhaji Sambo ya ce amin. Alhaji, ni zan tafi, Allah ya ƙara haƙuri. Dan Allah ka cire komai a ranka, kuma idan zaka bi shawarata Alhaji, har yanzu lokaci bai ƙure maka ba, dan ba a girma da ilimi. Kaga yanzu ina zuwa masallacin da Malam Adam yake wa'azi ina ɗaukar karatu. Kuma ina godiya ga Allah domin ina matuƙar fahimtar abin da ake koya mani. Idan har zaka zo zan yi ma malam magana sai ka samu lokaci daga cikin lokutan ka mu riƙa zuwa. Wallahi babu wata kunya, na tabbata zaka samu lokaci tunda ni ma na samu. Na ji malam ma ya ce mani Malam Adam zai zo hutu, ina tunanin ma jiya ya dawo. Dan tunda aka yi mutuwan nan ban je karatu ba. Ka daure mu koma mu nemi ilimi. Hajiya ma ka sama mata malami ya zo ya koya mata a cikin gida. Alhaji, idan ina mai tabbatar maka idan ka fara sanin haƙƙoƙin Allah da ya rataya mana dukkan musulmi kuma ka riga bin su, daga kai har iyalanka za ku ji daɗin rayuwa. Lokacin za ka gane rayuwa irin ta Turawa rayuwa ce ta dabbobi. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Amma wallahi babu rayuwar da tafi rayuwar koyarwar addinin Musulunci bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daɗi. Jinjina kai Daddy ya ce wallahi maganar ka haka take Alhaji. Kuma insha Allah zan yi yanda ka ce. A yanzu ba ni da wani sauran zaɓi a rayuwata domin na san ga Allah kaɗai zan koma na ji daɗin rayuwa. Tabbas dole na rage burin duniya na nemi lahira. Mutuwar Mubina ya zama mana darasi domin mutuwa ba ta jira sai dai a jira ta. Ga shi dai ta ɗauke Mubina ba tare da ta shirya ba. Ƙarewa ma da burin yin wani abu a ranta ta mutu. Ka gani ma mutuwa za ta iya riskata ko da ina neman hanya ne. Ka yi wa malam magana, wallahi a shirye nake na koma ga Allah. Kallon Momi ya ce Hajiya, ina fatan ke ma za ki taya ni gyara.
Kuskuren da na aikata. Momi ta ce, wannan haka yake, ni ce silar ruguza alkhairin da ka kawo mana a gidan nan. Lokacin da ka kawo mani maganar malam, da na goya maka baya, wallahi na san zaka ɗauki abin da ka zo da shi. Amma ganin ban amince ba yasa kai ma baka amince ba. Kuma gaba ɗaya wannan sakacin na gidan nan ne, ni ce silar faruwar shi, domin ni ce uwa. Ni fi kamata na fi saka ido a gidan nan domin ni ce na fi zama da yaranmu. Wallahi a shirye nake domin bin duk abin da ka kawo mani. Haƙiƙa na ga rayuwa, sai fatan Allah ya ba mu ikon gyara kuskuren da muka yi. Kai kuma Datto, sai ka dage da neman yafiyar Allah. Kuka kuka da kuka ta ƙarasa. Alhaji Sambo ya ce, gaskiya na ji daɗin wannan abu da ya faru. Kai kuma Jamil, wannan kukan da ka shiga da shiga damuwa da ƙin cin abinci ba shine zai kai ka ba. Dagewa za ka yi domin ka samu lafiyar da za ka nemi tubar Ubangijinka. Domin idan baka da lafiya ba za ka samu ƙwarin gwiwar neman tuba ba. Jinjina kai Jamilu yana goge ƙwalla ya ce, insha Allah zan yi yanda ka ce. Ni dai fata na Daɗi ku yafe mana. Kuma yanzu da na faɗi wannan sirri sai na ji kamar an cire wani dutse a zuciyata. Allah ka ji ƙan Mubina, Allah ka yafe mana. Kuka ya ƙara sawa sosai, kowa ya ji tausayin shi. Tashi Alhaji Sambo ya miƙa ma Daɗi hannu ya masa sallama, yana mai ƙara ba su haƙuri ya tafi. Haka su Asabe suka tashi jiki a sanyaye don sosai tausayin su Momi ya kama su. Haka ƙarami ya ja Jamil suka koma ɗaki. Haka rayuwar gidan su Jamil ta koma kamar masu zaman takaba. Gaba ɗaya rayuwar gidan babu daɗi. Kowa yana cikin tashin hankali. Ƙarami ne kaɗai mai ƙarfin halin cikin su, shine yake ƙara ƙarfafa musu gwiwa sosai, yake kula da Jamil. Dadi kuwa ya fara bin Alhaji Sambo wajen karatu, kuma ya sa malamin su Amir da Amira koya ma Momi. Da haka aka yi sadakar bakwai ta Mubina. Sosai suka yi sadaka, musamman ma Jamil. Zaune su Mariya da Maman Abba suke a tsakar gida suna fira. Zara tana zaune a kusa da su tana cin abinci, da yanzu jikinta yayi sauƙi sosai. Dije tana ɗaki ta kunna waƙa a waya, tana shara tana bin waƙa, sai ƙwara baki take yi don ta ba su haushi. Kamar daga sama Zainab ta shigo tana kuka, da sauri su Mariya suka miƙe sun ɗauka ko wani abu ne ya faru. Mijinta ne ya shigo yana ta masifa. Da gudu Zainab ta yi bayan Mariya don a tsorace take da mijinta, don ba ƙaramin duka ya mata ba. Wasu maƙotansu ne suka shigo don tun daga cikin layi suke jiyo hayaniyar Zainab da mijinta, saboda a ƙasa suka taho. Dije ce ta fito da sauri jin muryar Zainab tana ƙwala mata kira cikin kuka. Kafin ka ce mai gidansu ya cika da mata har da yara, har da wasu samari na unguwarsu. Cike da masifa Dije ta ce, kai Bala, wani irin rashin mutunci ne haka? Ta yaya za ka biyo yarinya har gidansu saboda tsabar rashin tarbiyya? Bala ya ce, dalla malama rufe mani baki, idan ana maganar tarbiyya ki daina saka baki. Rashin tarbiyyar ne yasa kika iya aurar da ɗiyarki bayan kin san tana da cikin wani a jikinta. Duk da na yi haƙuri ban kore ta ba, da na ji ta ma cikakkiyar mace ba, saboda ni ma na san na ɗana wasu shi yasa ban damu ba, dan na san tun kafin na aure ta bata hana ni kanta ba. Kawai dan dai da aure nake son ta shi yasa ban neme ta da harkar banza ba. Amma ta yaya za ta je mana da cikin wani ƙato har na wata 2 bayan duka yau kwanan mu 6 da aure? To ga ɗiyar kenan na sake ta saki 3, kuma wallahi ba zan ba da akwatin lefe na ba. Ku je ku ɗauke kayan ɗakin ta nan da gobe tun kafin na sayar da su na ɗauki kuɗin aure na da na kashe. Juyawa yayi yana faɗin, saboda neman kuɗi ku riga sakin yara a titi, kowane ƙazamin namiji yana ba su kuɗi suna kawo muku su kuma ana sa su a ɗaki. Hannu Dije ta ɗora a kai ta fasa ihu tana faɗin, Allah ya isa tsakanina da ke Zainab, kin cuce ni. Ashe ciki gare ki ka bar ni na sha wahalar cin bashi domin auren ki, gashi nan ko gama biya ban yi ba ke kuma an sako ki. Wallahi kin ji na rantse miki ba za ki zauna ki haife mana shege ba. Yanda kika je kika kwaso shi, ki je can wanda ya miki shi ki haife mashi abin shi. Dariya matan da suke tsaye suka sa. Wata daga cikinsu ta ce, daɗi na da gobe saurin zuwa. Allah ya bi miki haƙƙinki Mariya. Waye bai san abin da ya faru da ke ba wajen DJ? Hatta da maƙotan unguwar nan da ƴan nesa da mu sai da suka san da labarin abin da Zara ta yi. Dije, kin manta ke ma uwa ce, wata rana Allah zai iya jarabta ki da irin wannan ƙaddara, haka kika rufe ido kamar baki san Mariya ba, kika riga ci mata mutunci saboda tsautsayi ya hau ɗiyarta. Lallai Allah ba azzalumin sarki ba ne. Da Mariya ta yi haƙuri bata ɓoye maki ba, ta bar ma Allah, sai gashi ya bi mata haƙƙinta. Ko yanzu za a kira ɗiyarta da budurwa tunda babu wanda ya halarci aurenta. Ke fa kowa ya shaida auren Zainab. Abun kunya a ce aure ko sati bai ba an sako ƙaramar yarinya kuma da cikin wata 2. Allah ya ƙara tsare mana zuri'anmu. Sauran mutanen wajen suka ce amin ya Allah. Hayaniya ce ta kaure, kowa da abin da yake faɗa. Baban Zainab da ya daɗe a waje yana sauraron abin da yake faruwa. Tsaki ya juya ya bar gidan dan ba zai iya tsaya ya ji wannan abun kunyar ba. Dama ido ya samu Dije dan tafi ƙarfin shi. Tashi Mariya ta ce ma Zara su wuce ɗaki.
Bin ta Mama Abba tai tana zuwa ta ce, Mariya, dan Allah na zo na roƙe ki wani abu ne. Na zo na roƙe ki wani abu ne, na san yanzu kin fahimci rayuwa, dan Allah kada ki ce za ki rama abin da Dije ta yi miki. Ba a rama mugunta da mugunta. Kamar yadda kika yi haƙuri a baya, haƙuri ne yasa Allah ya nuna wa Dije ƙarshen ta. Ki bar ta, wannan baƙin cikin kaɗai ya ishe ta. Kuma ina nan da ke, za ta zo wajenki tana kuka ta nemi yafiyarki. Ai Allah baya barin a ci zalin wani. Dije ce ta shigo tana kuka ta ce, wannan maganar taki haka take Maman Abba, dan na ga ishara. Na ci mutuncin Mariya, sai gashi ni tawa ɗiyar da ta yi aure gashi an sako ta bata ci ribar komai ba. Na san haƙƙinki ne yake bi na, dan Allah ki yafe mani. Mariya ta ce, ba komai, na yafe maki. Allah ya ƙara shirya mana zuri'a. Maman Abba ta ce, amin. Kuma ke ma Dije ki janye wannan furucin da kika yi na Allah ya isa da kika yi ma Zainab. Kin san irin masifar da kika jefa ta kuwa? Kin san dafin da yake jikin harshen uwa? Kuma da kika ce ta bar gidan nan, kamar fa kin ce ta je ta yi karuwanci ne. Kamar yadda kika amince ta je ta yi talla, haka zaki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddara. Kuma ina mai baki shawara, kada ki ce zaki zubar da cikin nan, domin zaki iya kisan kai saboda cikin ta yayi ƙwari. Dije ta ce, shikenan Mama Abba, na janye. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ni ma ina da laifi wajen lalacewar Zainab, shikenan ba zan kore ta ba. Kuma zan bar mata cikinta, ita ma ya zamar mata darasi a gare ta. Allah ya yafe mana, amma na ga illar sakin yara sakaka. Gidan su Mami da su Mama shirin biki kawai suke yi. Dan yau saura kwana ɗaya ɗaurin auren Saudat da Abubakar. Duk wani shiri babu abin da ba su yi ba. Sosai Mama take ƙara gode ma Allah lokacin da ta samu labarin abin da ya faru ya samu Dije da ɗiyarta. Haka gidan su Laila ma shirin biki suke yi, ita ma saura kwana ɗaya a ɗaura aurenta da Ashiru. Sosai Laila ta ƙara kyau, Umma sosai ta gyara ta. ‘Yan uwan Umma duk sun zo. Dan Laila babu abin da ta yi, kamar yadda Umma ta shirya walimar Salim a cikin gida haka aka yi ta Laila. Zaune Laila take, wata ɗiyar yaya Umma mai suna Rayyan ta shigo tana faɗin, "Yaya Laila, wai ki zo in ji Umma. Yaya Hamza ya kai mu gidan Anti Kilishi za mu ɗauko wasu kaya." Laila ta ce, "To mu je, ɗauko mani wayata a ɗaki." Suna fitowa Hamza ya fara tsokanar ta. Murmushi Laila ta ce, "Kai ka gama, na san dole ka yi kewata." Salim da suke tsaye shi da wani abokin shi ya ce, "Rabu da shi Laila, yanzu zaki bar mashi gidan, daga shi sai Umma za su rage." Dariya Hamza ya ce, "Ai gidan ma zai fi daɗi haka." Laila ta ce, "Ni dai ka shiga mu je ka ga Umma, jiran mu take yi." Shiga yayi suka tafi. Suna zuwa wajen wani babban shago Laila ta ce, "Dan Allah Hamza, tsaya na siyo wani abu." Hamza ya ce, "Ba ni na je na siyo maki." Laila ta ce, "Ni dai ka tsaya idan za ka tsaya. Ina ruwanka da abin da zan siyo?" Hamza ya ce, "Mai da wuƙar zan tsaya, ke amarya ce. Ai ba ki laifi." Yana tsayawa suka fita ita da Rayyana. Hamza yana bin su a baya yana faɗi, "Ni ma sai na je." Laila ta ce, "Kai dai ka sani." Bayan sun fito ta ji an kira sunanta. Cak ta tsaya don ba za ta manta da wannan muryar ba. Juyowa ta yi don ta tabbatar da abin da kunnenta ya ji mata. Cike da mamaki take kallon shi, wai da gaske ne abin da idonta yake kallo ko kuwa mafarki take yi? Dama za ta ƙara ganin shi a cikin irin wannan yanayin. Hamza ne ya yi saurin faɗin, "Muji." Laila kuwa kallon shi kawai take yi don rabin fuskar shi duk ya yi dameji. Muji ya ce, "Hamza, ni ne fa, na ga alama kamar Laila bata gane ni ba." Hamza ya ce, "Iko Allah, me yasa ya fuskar ka kuma?" Ƙwalla ce ta cika Muji ido ya ce, "Kai dai bari. Laila, kamar yadda kika yi mana addu'a Allah ya amsa miki, sai dai wallahi tunda muka rabu da ke daga ranar ban ƙara neman mata ba. Haƙiƙa maganganunki sun yi matuƙar tasiri a raina. Na shiga tashin hankali a da, ba soyayyar gaskiya nake maki ba. Ina da wani buri nawa na daban a raina, kuma haka nake ma kowace mace da na haɗu da ita. Allah ne kawai ya tsare ki daga mugun nufina. Bayan tafiyar ki sai na gane ina matuƙar son ki. Wallahi Laila, na yi nadamar rabuwa da ke, na yi nadamar fito miki da asalin halina. Da a ce tun a baya na gane ina son ki, tabbas da aure zan fito neman ki. Duk yanda na so na ganki na kasa samun hanya. Hatta da mijin da zaki aura sai da muka haɗu, amma bai bani namba ɗinki ba. Tun ina neman wayar ki baki ɗauka har kika kashe wayar gaba ɗaya. Wata rana na dawo gida ina bakin gate saman mota. Wasu matasa suka yi mani sallama, bayan mun gaisa suka tambaye ni ko ni ne miji, na ce musu eh. Babu tausayi haka suka watsa mana acid. Gaba ɗaya sai da ya cinye mana rabin fuska. Kafin su tafi suka ce idan na tuna wata budurwa da na yi wa wulaƙanci Zinatu, to ita ce ta aiko su. Haka suka bar ni ina ta kurma ihu, da ƙyar aka jiyo ni aka zo aka ɗauke ni. Duka yau kwana na 2 da dawowa daga waje, sai dai fuskata bata koma kamar da ba. Haƙiƙa maganar ki haka take. Allah ya kama ni ta kyan da nake taƙama da shi ina yaudarar mata. Yanzu bani da kwanciyar hankali, ga dukiya ina da ita amma babu kwanciyar hankali. Kullum cikin mugayen mafarki nake, kuma na Kuma na ƙananan yara jarirai. Haka zan riƙa jin kukansu cikin kunne na. Zubewa ƙasa ya haɗa hannuwan shi yana kuka ya ce, "Dan Allah Laila, ki yafe mani. Ke kaɗai na samu damar gani a duk matan da na yaudara. Sauran ban san inda zan gansu ba. Ina roƙon ki da ki yafe mani." Hawaye ne kawai suke zubowa Laila. Saurin juyawa baya ta ce, "Na yafe maka miji. Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Rinsa ido yana wani irin kuka. Hamza ya ce, "Ka yi haƙuri ka tashi, ita ma Laila gobe ne ɗaurin aurenta." Cikin kuka miji ya ce, "Ina miki fatan alkhairi. Allah ya sa albarka cikin aurenki." Da gudu Laila ta shige mota tana wani irin kuka, hatta da Rayyan da bata san abin da ya faru sai da ta yi mashi kuka. Haka suka tafi suka bar shi a wajen. Washe gari haka aka ɗaura auren Laila da nasu Sauda. Sosai taro ya yi kyau, duka gidajen kowa ya yi ƙoƙari. Bayan magariba aka kai Sauda gidan Abubakar. Lokacin da za a tafi da Laila sosai ita ma ta sha kuka, Umma ma sai da ta yi kuka, haka aka ɗauke ta. Sai mu ce Allah ya bada zaman lafiya. Iyayen Sadiq sun zo, an saka ranar bikin Mufida. Haka ma Dadi sun je an yi magana auren Ƙarami da Zulaiha. Rana ɗaya aka sa bikin su da na Mufida. Sosai Ƙarami yake tausayin Jamil, baya so ya bar gidan ba tare da Jamil ya saki ran shi ba. Duk wanda ya ga Dadi ya san yana cikin tashin hankali. Kullum baya baccin kirki, duk da yana zuwa ɗaukar karatu, amma ya kasa cire damuwar abin da su Jamil suka aikata. Sosai ya tsorata da abin da ya faru. Hakan yasa yake sawa su Amir da Amira ido sosai. Shi yasa yanzu baya barin su Amir da Amira su riga wasan banza. Ko me suke yi idon Momi a kansu, ita ma ta yi nadama sosai don tana ƙoƙarin gyara kuskuren da ta yi. Idan ka ga Jamil zaka ce ba shi bane Jamil ɗin da ka sani. Da ya tara uban gashi a fuskar shi. Har yanzu kusan sati 2 da mutuwar Mubina, amma ya ƙi ya koma aiki. Kullum yana masallaci, sosai yake ƙoƙari wajen karatu da ake koya mashi. Har ya fi Ƙarami yin karatu don babu inda yake zuwa. Abinci ma sai su Dadi sun yi da gaske yake ci. Kusan kullum sai Yasir ya zo wajen shi, amma baya kula shi. Gaba ɗaya shi ma Yasir ya shiga tashin hankali don baya baccin kirki. Da ƙyar ya samu Ilham ta yafe mishi. Kuma ya ce yana so ya aure ta, ce ba za ta taɓa auren shi ba, gwara ta mutu ba ta yi aure ba. Sosai take tausayin Jamil, tana yawan kiran shi, sai dai ba kullum yake ɗauka ba, kuma har yanzu ta ƙi haƙura da shi. Mutuwar Mubina sosai ta kawo haske a gidan su Jamil, abubuwa da yawa sun canza. Neman ilimi kawai suke yi, sai dai Dadi yana fama da ciwon hawan jini saboda damuwar da yake sa ma shi. Ga bikin su Mufida yana ƙara matsowa. Babu wani shirin biki da Momi take yi, ko da yayarta ta tambaye ta abin da za a yi bikin, tace babu abin da za ta yi, walima kaɗai za ta yi. Haka yayarta ta bar ta don ta san har yanzu alhinin mutuwar Mubina bai sake ta ba.